Barka da zuwa tashar tsakar gida. Shin Rahama Sadau ta dawo Kannywood ne? Abokan karatun Nuhu Abdullahi sun zarge shi da ɗungushi a tarihinsa. Shin Rahama Sadau ta dawo Kannywood ne? Ita ce tambayar da wasu daga mabiya kallon fina-finan Hausa ke yi tun bayan bayyana wasu hotunan ta a gurin ɗaukar fim ɗin barkwanci mai suna Gamba da Sambo da ake ɗauka a garin Gombe. Wanda shirin ya ƙunshi jaruman Kannywood irin su Magaji Mijin Yawa, Rahama Sadau, Rabi'u Daushe da kuma Sani Danja. Ganin ana ɗaukar wannan shiri a wata jiha daga jihohin Arewa kuma tare da wasu daga jaruman Kannywood, hakan yasa wasu ke tambayar ko ta dawo masana'antar ne da shirya fina-finai. Sanin kowa ne abin da ya faru da jaruma a shekarar da ta gabata, wanda aka sha dambarwa tsakanin jarumar da abokan sana'arta har ma da sauran al'umma masoya Annabi. Biyo bayan shigar da ta bayyana tsiraici, a cikin rashin sa'a wani fajiri ya taɓa martaba Annabi a ƙasan hoton nata. Wannan lamari ya tada ƙura matuƙa, wanda ta kai ga ƙungiyar mashirya fina-finai ta ƙasa Mafon sun ba da sanarwar dakatar da ita a karo na biyu. Duk da ta fito ta yi kuka ta nemi afuwa da yafiyar al'umma Annabi da kuma ba da tabbacin ba da masaniyar faruwar hakan ta yi hoton ba, amma ta ɗauki laifin tunda ita ce sanadi, ta kuma tuba ta yi alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa a rubuce ko a aikace da ta bayyana jinye korar da aka yi wa jarumar ko wani abu mai kama da haka. Wanda ita ma kuma jarumar ba ƙara ganin ta a wani shiri ba tun bayan faruwar lamarin. Hatta da shirin da take mai dogon zango na 'yar minista da take haskawa a tashar ta na YouTube, ta dakatar da shi a kashi na 8 bata ci gaba ba. Sai dai bayan wannan an ga jarumar ta ci gaba da fina-finan kudancin ƙasar nan na Nollywood, inda ta fito a wani shiri mai dogon zango na The Plan, jim kaɗan bayan faruwar lamarin. Ba ma iya nan ta tsaya ba, jarumar ta samu ƙetarawa har ƙasar India, inda aka ɗauki shirin Kuda Hafiz zango na biyu tare da ita. Sai a wannan karan aka ganta a garin Gombe cikin jaruman Kannywood tana ɗaukar shiri. Amma ko da muka yi bincike mun gano shi ma shirin baya ga ɗaukarsa da ake a Arewa da kuma ƙunsa wasu daga jaruman Kannywood, shirin ba na 'yan Kannywood ba ne. Da wani fitaccen mai shirya fim ne a kudancin ƙasar nan, mai suna Dimbo Atiya, wanda shine mashirin shirin na Son of the Caliphate. A nan kuma wata dambarwa ce ke faruwa tsakanin Nuhu Abdullahi da wasu da suka ce su abokan karatun shi ne, da suke ganin yayi dungushe ya ki bayyana gaskiya asalin tarihinsa a hira da aka da shi da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cikin shirin Daga Bakin Mai Ita na satin da ya gabata. A hirar, Nuhu ya bayyana tarihinsa inda ya ce an haife shi a Kano, ya kuma yi dukkan karatunsa ne a Kano tun daga firamare har makarantar gaba da sakandare. Duk a Kano ne, bai ambaci wata jiha ba.
Sunana Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano a shekara 31 kenan da suka shuɗe. Na yi primary school ina a Giginyu Special Primary School, na yi secondary school ina kuma a Government College Kano. Na yi karatu a Kano State College of Arts, Science and Media Studies, watan CAS. Na yi karatu a Northwest University Kano, kuma na yi karatu a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Na karanci English and Hausa diploma a CAS Kano. Na karanci Film and TV Production a Northwest University. Na karanci Mass Communication a Legal.
Kwatsam sai ga wata doguwar wasiƙa na yau a kafafen sada zumunta da sunan wasu abokan karatunsa ne da suka yi karatu a baya ke kalubalantarsa da dungushe a asalin tarihinsa. Ga abin da wasiƙar ke cewa, mai ɗauke da hoton Nuhun tare da abokan karatun nasa. Wasiƙar ta fara da cewa, zuwa ga jarumi Nuhu Abdullahi Mahmud na shirin Labarina. Na yi matuƙar mamaki irin yadda na kalli hirarka da BBC Hausa a shirin na Daga Bakin Mai Ita, inda suka so su ji tarihinka. Kai kuma sai ka nuna musu cewa an haife ka a garin Kano, ka yi primary da secondary duk a jihar Kano. Hakika na ji babu daɗi saboda irin yadda na ka juya wa ƙauyen ku baya, saboda yanzu rayuwa ta ci gaba, kuma na yi mamaki matuƙa. Ina son waɗanda suka kalli shirin su san cewa an haifi Nuhu Abdullahi a wani ƙauye da ake kira Tudun Bichi a ƙaramar hukumar Danko Wasagu, jihar Kebbi. Nuhu ya yi Model Primary School a Tudun Bichi, inda ya zarce zuwa garin Wasagu domin shiga makarantar secondary school mai suna Government Arabic and Islamic Secondary School, Wasagu. A lokacin marigayi Malam Jafar yana principal, inda Malam Abubakar Nadir yake mataimaki. Nuhu Abdullahi shine house captain a Wasagu House, inda shi kuma abokinsa mai suna Habibu Random yake house captain a Sakaba House. Na san shi ya san domin kaninsa Aliyu Abdullahi abokina ne, kuma mun yi kwana ɗaki ɗaya da shi Nuhu Abdullahi. Lokacin da ina sabon shiga makarantar, akwai wani prefect mai suna Tijjani A. Garba. Kanin matar yayana ne. Shine wanda ya ɗauke ni ya kai ni prefect room na dinga kwana a can, duk da ba house ɗina ba ne. Domin ni ina Danko House ne wanda Nura yake jagoranta. Nuhu Abdullahi ya sha saka ni ɗibo masa ruwa a bokiti idan zai yi wanka da sauran ɗawainiya da yake saka ni, sakamakon ni ne yaro kuma jiniyo a ɗakin. Dalilin da ya sa ban sha wata wahala ba kenan, saboda mun shaƙu da duk wani prefect a makarantar. Bayan an shirin gina masallaci ne Nuhu ya samu saɓanin fahimta da Malam Abubakar Nadiri, vice principal, wanda shine ya sanadiyar barinsa makarantar a lokacin da yake kaf da rubuta junior WAEC, inda ya koma Lagos da zama gurin yayansa mai suna Abdulrahman, wanda shine sanadiyar shigarsa harkar fim. A can ne ya ci gaba da karatu har Allah ya taimake shi ya kammala jami'a. Duk rantsi da irin ni'imar da kake ciki, bai kamata ka cire sunan mahaifinka a asalin tarihin rayuwarka ba, domin ko ba komai waɗannan ƴan uwa naka su ne suka yi maka addu'ar fatan alkhairi, kuma su ne suke alfahari cewa ɗan uwansu ya samu ɗaukaka. Da fatan Allah ya baka ikon sanin haƙƙin mahaifa. Bayan ganin wannan rubutu, an yi ta bayyana ra'ayoyi da kuma jiran jin ta bakin Nuhu kan me zai ce game da wannan zargi. Sai dai bai ce uffan ba, sai bayan ne ya wallafa hotunan takardun shaidar kammala dukkan karatun da ya ambata yayi a Kano tun daga firamare har gaba da sakandare, kamar yadda za ku gani, wanda wannan ne ya rufe bakin tsanya.